Hiccup. Hiccup yana nufin ƙwarewa. Misali, if you drink so fast, you will have hiccup. If you drink so fast, you will have hiccup. Idan ka sha da sauri, za ka ƙware, ko za ka ƙware idan ka sha da sauri. Wannan British English kenan. American English ko za a ce, if you drink so fast, you will have the hiccup. If you drink so fast, you will have the hiccup. Za mu ga bambancin waɗannan sentences ɗin guda biyu shine a British English ba saka the ba, a American English sun saka the, shine the hiccup. Haka zalika za kuma ka iya cewa, if you drink so fast, you will get hiccup. If you drink so fast, you will get hiccup. Wannan shi ma British English ne. Sannan kuma za ka iya cewa, if you drink so fast, you will get the hiccup. If you drink so fast, you will get the hiccup. American English. Ma'ana in ka sha da sauri za ka ƙware.